Shin me ake kira doki ko dawakai?
To, doki ɗaya ne daga cikin dabbobi waɗanda ya kasance suke da alaƙa ta kurkusa da ɗan adam. Kusan asalin dabbobi da yawansu daji ne mazaunarsu. Amma ɗan adam cikin hikimar da Allah ya bashi yakan kalli alfanu da kuma wasu ɗabi'u da ga wasu daga cikin dabbobin nan domin ya yi ƙoƙari ya zo da su kusa da shi domin ya ci amfanin wannan abubuwan da ke tattare da su waɗannan dabbobi. To kusan kaman shekara 3000 kamin haihuwar Annabi Isa, masana suka bayyana cewa a wannan lokacin ne ɗan adam ya yi domesticating doki, wato ya mai da shi gida domin kallon abubuwan da doki yake da su. Kusan hikima ta Ubangiji ya sa doki an yi shi dabba ce mai gaugawa sosai, wanda kasance yana iya gudu sosai, kuma dabba ce wadda yake mai ƙarfi sosai, wanda shi ma ya sa ɗan adam ya ga yana da buƙata da wannan. Kusan ko abu za a faɗi kila ƙarhin shi sai ka ji an ce mai kimanin horsepower kaza, ƙarhin doki kaza, saboda wannan ƙarhin da doki yake da shi. Akwai hikimomi, wannan ƙarhin ya sa yana da wani abu da ake kira waton stay apparatus. Doki a tsaye shina iya yin bacci ba tare da ya kwanta ba, amma ya zan ya yi bacci ya huta ya daɗe tsaye ya yi wannan jimirin na tsayi.
Wato ma'ana baccin shi shi bai faɗuwa kamar yadda ɗan adam
Yana iya bacci a kwance kuma yana iya yi a tsaye duk wanda ya zaɓa. To waɗannan hikimomin da a tattare da doki sun sa ɗan adam ya ji cewa lalle doki ya kasance kusa da shi. Dabba ce da ya kasance kuma tana tsawon rayuwa sosai. Aƙalla doki yakan shekara 25 zuwa 30 a duniya a raye. Sa'annan kuma dabba ce wadda ya kasance kuma tana yaɗuwa. Duk da yake takan ɗauki waton gestation period nata, lokacin da take aje ciki, macen doki takan ɗauki kaman wata 11 zuwa shekara 1 kamin ta haihu idan ta samu ciki. Su waɗannan dabbobin dawakai dabbobi ne da akan same su ko'ina, ko waɗanne sasanni na duniya. Kuma hukumar abinci da aikin noma ta duniya, FAO, ta ƙididdiga cewa aƙalla akwai kimanin dawakai miliyan 60 a duniya.